اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallo da sauraro a duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku sallama da fatan alheri a duk inda kuke. Kamar kullum duk ranar Juma'a a irin daidai irin wannan lokaci, insha Allahu za mu muke kawo maku wannan shiri na musamman, faɗakarwar musulunci a wannan lokuta masu albarka. Masu kallo da sauraro, da ku kanku tare za mu tafi da ku a wannan shirin ɗin. Ainihin wannan lamba da Injiniya Adamu Sado ya saka, a kanta ne za ku turo da ƙarin bayanin ku ko kuma ainihin wato tambayar ku, ko kuma ainihin wato neman ƙarin sani da kuma neman ƙara fahimta a wannan lamba. Insha Allah akan abun da za mu tattauna a kai, amfanin auren wuri da kuma rashin amfaninsa. Duba ganin cewar mafi akasari ainihin wato musamman auren wuri a da, ainihin wato ana yawan yin auren wuri musamman ga matasa mata da maza, saɓanin yanzu. Yanzu kuma sai ya kasance cewar za ga auren ya yi wahala, mazan ma ga sunan suna ɗiban shekaru ba su yi aure ba, haka zalika su kansu matan shekara da shekaru ainihin wato ba su yi aure ba. Mafi akasari auren wuri sai a ƙauyuka ake yin aure da wuri a hali yanzu, maza da mata. Mafi akasari a da za ku ga aure idan aka ainihin wato zamanin da za ku ga wato yarinya da ta tashi ko ta fara ta haura ɗan shekara 7, 8 zuwa 9, wata ma tun lokacin ma da take da ƙananan shekaru ainihin wato ake sa mata, wato ake cewa an kama mata miji, ko kuma wani yaro shi ma yake cewa ake cewa an yi mai mata. Da zaran sun balaga sun kai adadin shekaru mafi karanci, sai ga kawai iyaye sun haɗu sun yi masu aure. Yanzu mafi akasari aurarrakin iyaye sun, mafi akasari za ga iyaye sun cire hannunsu, ‘ya'yan ne za su nemo ma kansu mata, ‘ya'yan ne za su nemo ma kansu maza, kuma ‘ya'yan ne za su yi, wa'ansu za su yi program, za su yi tsare-tsaren aurensu duka-duka. Wa'ansu iyaye sai ma a ba su labari. Kamar yadda nike samu labari wani lokaci, za ku ga akwai wasu iyaye, musamman iyaye maza, ba su san ma me yake faruwa ba. Za ku ga yawanci, za ku ga wato iyaye mata da 'ya'yansu su ne ma za su iya saka ranar aure ba tare ma da ubannin din ainihin wato sun san, suna da labari ba, dai a ce masu ai an sa lokaci kaza. To mafi akasari me yake kawo ainihin wato irin wannan abubuwan din, ko me yake kawo? Kuma haka zalika akwai mutane da dama, musamman wanda ake cewa 'yan boko ko kuma wai wanda suka 'yan duniya, wanda za ku ji suna cewa auren wuri na kawo illa ko aure da wuri na kawo illa, musamman ga mata, idan sun zo haihuwa yana hassada masu matsalar yoyon fitsari da dai sauransu dai. To insha Allahu akan yau za mu tattauna, kuma gashi nan mafi akasari yau auren ya zamanto abin da ya zama mata suna ta zama gonjo a, kaman gonjo a kasuwa, alhali kuma ga mazan nan kuma da yawa wanda ba su yi aure ba, ko kuma waɗanda suke da auren wasu mata su ce ba sa son kishiya, ba sa so a ƙara masu, kuma ga matan nan a jibge a waje kamar jamfa a Jos. Insha Allah akan sa ne za mu tattauna. Me ra'ayinku akai, kuma wani ƙarin bayani za ku yi, kuma me ya kamata a ce iyaye da su kansu matasa sun yi domin su samu sauƙi a wajen aure, su sauƙaƙa ma kansu domin a yi aure, a yi wato a rage yawan zawarawa da 'yan matan da suke gararan ba a kan tituna kuma a waje. Insha Allahu yau a kasuwa za ku ga duk wanda kuka ga ta ɗure kwalliya, ta ɗaure ɗan kwali a goshi, in ba sa ba za a samu bazawara ce mai neman miji, ko a kasuwa ko a wajen biki ko kuma ainihin wato a wani waje. Haka zalika 'yan matan ma ga sunan suna kwasan shekaru, shekara da shekaru. In an ce ma wani ma budurwa ce, za a ce ƙarya ne, za a ce tana da 'ya'ya da yawa, ashe bata ma taɓa ma auren ba. To me ya kawo matsala? Wace hanyoyi za mu bi domin mu sauƙaƙa ma kanmu, domin mu samu mafita ya kasance cewar kowace ta samu ta shiga? Insha Allah a kansa za mu tattauna da malaman da muke tare da su da kuma ku kanku wanda muke tare da ku insha Allah. Madalla. Malam Abubakar, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanka dai.
Barka da zuwa.
Barkanmu da Yau barkanmu da wannan lokaci. Ina miƙa gaisuwa ta a gare ka, gare da shi shugabar wannan gidan, da kuma wanda yake tafiyar da na'ura a baya,
Adamu Sale,
da kuma dukkan sauran al'ummar duniya gabaki ɗaya.
Na'am. Na, madalla. Yau kuwa malam muna tare da wani ɗalibinka wanda sha'ani ya shafi matasa, kuma ya shafi maganan auren wuri, da kuma al'amura da suka shafi musamman dai matasa. To shi yasa muka kasance tare da shi, wanda yake yaro ne shi ma mai ƙoƙari ƙwarai da gaske. Yau za mu kasance da shi. Malam Muhammad Yakub, barka zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barka ka dai.
Barka da isowa.
Ina amsawa, ina kowa da kowa fatan alkhairi.
To, madalla.
Ina wa ɗaukakin jama'an musulmi da suke kallon mu fatan alkhairi da kuma addu'a ga wannan gidan talabijin mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara taimaka muku, ya sa a kai inda ba a kai ba. Ina mana fatan alkhairi baki ɗaya.
Madalla, amin. Malam Muhammad Yakub, ya pe ka hadis, pe ka hadis ko?
Ay, pe ka hadis kam. Alhamdulillah.
To, madalla. Malam Abubakar Musa. To, Malam Albani, sannu da zuwa ko? Sannu da zuwa. Malam Abubakar Musa, kamar yadda na buɗe shiri, ainihin wato mafi akasari za ka samu ka ga ana maganan auren wuri, kuma Yahudawa suna shigowa suna cewa auren wuri akwai illa, ta Sheikh Kabiru Gombe ce suna cewa kada a yi auren wuri, amma su ba sa hana zinan wuri. To za ka ga mafi akasari wato yau za ka ga iyaye ma wasu ba su da fawa, ba su da ƙarfi akan 'ya'yansu, ba su isa su zaɓan ma 'ya'yansu mazaje ba ko mataye. Haka zalika wasu ɗin matan ko mazan in sun kawo, haka iyayen za su yi haƙuri kuma su yi wannan ɗinsu. Duk yanda uba yake so ya aurar da 'yansa yanzu wannan zamani, ya ga abun ya gagara, kuma ga wahala, ga wahalhalu da hidimomi. Kamar yadda ainihin wato akwai wata shekara mai martaba Sarkin Kano ya taɓa yin bayani akan irin wannan abubuwa na wato tsadan wato aure da hidimomi da uba yake ɗora ma kansa da wasu abubuwa. Malamai da yawa suna yawan magana akai. Me za ka ce akan irin wannan wato matsalan ɗin da muke fuskanta a wannan zamani?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باسم إلهي أبدأ الكلام، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا وحبيب قلوبنا محمد وعلى آله وصحابه، نعم، وكل من تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد.
نعم.
Na daɗa ƙara sallama a gare ku, a gare mu gabaki ɗaya.
Na'am, alaikum salam.
Da fatan kuma alkhairi tare da waɗanda aka gayyata muka kasance tare da su a wannan farfajiya.
Na'am.
Na farko, an yi magana abin da Yahudu da Nasara suke faɗi. To dama shi Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani mai girma, لا تتبعوا اليهود والنصارى أولياء. Kada ku bi ko ku yi riƙo ga Yahudu da Nasara ya zamanto su ne abin ƙaunarku, su ne abin koyinku, su ne waɗanda suke burge ku. A matsayinmu na musulmai, muna da Alkur'ani mai girma. A matsayinmu na musulmai, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi ya zo ya bayyana mana. To, shi aure huwa ahsan. Abu ne wanda yake mai matuƙar kyau. Abu ne wanda yake da kyau, saboda kyau na farko yana ajiye mutum a matsayin da zai kiyaye ɗabi'o'insa.
Da kuma addininsa da mutuncinsa.
Na'am.
Ita aure. Wa taskunu nafsu an sirah. Ita aure za ta saka maka nitsuwa a cikin zuciyarka, domin kada zuciyarka ta ringa tayar ma da wata buƙata da wata tunani. Wa yakaffa nazar an tadallu'i ila al-haram. Aure yakan kame ka, kame kanka, ka kame kanka, ka kame mutuncinka da me rashin fadawa cikin haram. Wa hadha huwa ma asharat, wannan maganan yana da cikin abin da ma ashara da ilaihi aya, abin da ayan Alkur'ani ta nuna mana.
Na'am.
Me ayan Alkur'ani ta ce mana? Wa min ayatihi, yana da cikin ayoyi, mu ji fa, wa min ayatihi, daga cikin ayoyin Ubangiji kenan. Ayoyin tana nan nau'i nau'i, alamomin na nan nau'i nau'i wanda aka nuna. To daga ciki an khalaqa lakum min anfusikum azwajan.
Na'am.
Shi Allah ya halitta daga gare ku mata, kamar daga cikin Annabi Adam aka haliccewa Hawwa'u. Ai da shi a bar Annabi Adam ya zauna shi kadai.
Na'am.
To hikima na Ubangiji ya ga a matsayinsa namiji lafiyayye yana bukatan mata lafiyayye a gefenta.
Na'am.
To shi daga ciki aka halicci Hawwa'u. Dalili ya ce litaskunu ilaiha. Ashe kaga idan ka yi aure, wani abubuwan da yake sama kai, yake wani zuciyarka tana riya ma wani abu, annafsu la'ammaratu bisu.
Na'am.
Illa ma rahimahullah. Zuciyarka tana tayar ma, tana kwaɗaitar ma da wani abu, to aure yana kan sa maka nitsuwa.
Na'am.
Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun, zuwa ƙarshen aya.
Na'am.
Hadisin Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Wannan hadisi Imamu Muslim da Imamu Abu Dawud da Imamu Tirmidhi sun rawaito shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce innal mar'at, ya ce ita mata, tuqbilu fi surati shaitan. In ta tashi fiskantowa, to tana fiskantowa ne da wani sura ta shaitan. Shi sa aka ga mutane na zaune, da zarin mata ta bullo sai kaga gabaki ɗaya wasu Duka ba.
sai ka ji fira ya yanke.
Shi sa manzo Allah ke cewa iyyakum wa julusu fi turuqat, na hane ku da zama a bakin titi.
Majalisa.
Na majalisa. Ai kaga gabaki ɗaya hankalin su yayi mai Eh, kan wannan matan.
Fira ya tsaya.
Wai wani ma kada ku ce kai yana kalli, sai ya kalla ya ce da kai kai wannan ba matan ko kuma ba irin wancan, wai yana so dai kare mata kallo ne Don ta suna fuskantowa ne da surar shaitan.
ya ƙara kalla.
Wa tudbiru fi surati shaitan. Haka suna juyawa hakan nan da surar shaitan. Ya kaga wata ta kullu har ta bace, mutum ya zuba mata ido. Tana juya da surar shaitan. Fa iza ra'a ahadukum imra'at, sai annabi ya ce idan kowanne ɗaya daga cikin ku ya ga wani abu da kamata ma ya yu'jibuhu, wanda ya ƙawaita shi, ya tayar mai da hankali, falyati ahlahu, to yi maza maza je ga gidanka ka ajiye tarkata a gida. Maza maza je gida, hankalinka ya tashi, to koma gida. Fa inna zalika yaruddu ma fi nafsi, domin ka je gidan, to azabin da ka ajiye a gidanka, matarka ta sanna zai kawo ma da abin da yake kai ma kai kawo a cikin zuciyarka. Na saboda wani hadisin yana cewa abin da ita wancan take da shi, ai wannan ita ma Tana da shi.
tana da shi.
Innama budu wahid.
Madalla. Saboda dukkan dai wannan mashigan duk ɗaya ne.
Eh, duk ɗaya ne.
Annabi ya ce duk saduwa ɗaya ne.
Eh, duk saduwa ɗaya ne.
Shaiɗan ne zai nuna maka wancan na waje kamar
Hakan ya yi ƙwarai kuwa.
Na'am.
Dukkan da duk.
To malam, me yasa, ina zuwa a gaban nan, ya kamata in maka wani tambaya. Me yasa mafi akasari zaka ga kuma mazaje da suke da mata, wasu mata biyu, uku, amma kuma za ka ga suna da mata a waje?
Eh, ƙwarai kuwa, wannan ai wato wani jarrabawa ne.
Wasu zaka ga sun manyanta ga shekaru ga
Ai abin ba magana, ai wani man ka gani wanda zai je bi ba ma ya ba, jikarsa ne.
Eh, a matsayin jika, haka ne.
Ko ba ta kai quality na gidan ba.
Wata kai, wallahi ba ta kai ba. To wato wata masifa ne. Ka san Allah yakan iya jarraba bawansa ko bayinsa ta kowane hanya. To ya danganci kai ne, shine muka azumar ta an-nafsu la'maratu bisu illa ma rahimahullah.
Na'am.
To yanzu kai zaka yaƙi zuciyarka, tana kwaɗaitar da kai kaza, kana hana ta. Ai babban yaƙin nan ba ɗaukan makami ba ne.
Jihad nafs.
Babban yaƙin nan, jihadin nan, ka yaƙi ko jihadi da zuciyarka.
Na'am.
Ita aure wajibi ne ala man qadara alaihi, ga wanda yake da daman yayi auren, yake da iko yayi aure. Me yake da daman yayi auren? Ka mallaki abin da inda za ka ajiye mata, da ciyar da ita, da kula da ita da sauran. Na sa'ilin nan ka mallaki kuma cewa kai namiji ne, lafiyayyen namiji, wanda ya kai ya balaga, lafiyayyen namiji. Malam, mace na gefensa. Shi sa manzo Allah yake ce na hana ku mace ta yi tafiya, ko tafiyan kwana ɗaya, biyu, uku ma, ko da tare da wani mutum, ba tare da wani zulmuharraminta ba, saboda hatsari zai iya kasancewa, babban hatsari zai iya kasancewa. A ke namiji da mace su keɓe akwai hatsari malam. Ballantana ma yanzu yaran nan, ko yaran yanzu nan wanda su ci wannan, su ci wannan, wallahi kafin ma su balaga yaran nan sun riga su san mata. To kaga shi aure ana yi don kiyaye kuma kanka. Yin aure in hashiya la'anata. Sa manzo Allah ke ce wanda bai samu iko ba yi me? Ya kama azumi ko? To wanda yake tsoron cewa hashiya la'anata, yani ai zina, wanda yake jin kiyaye kada ya faɗa cikin zina, to me kamata yayi?
Alaika bisiyam.
Na'am, ya kama aure. Kaga Ya kama azumi, ya kama azumi.
ya kama azumi.
Na'am. Kaga shi aure na farko siyanatun nafs, ihfafaha anil haram, kai iya ƙoƙarin da za ka kau da zuciyarka, na ka kiyaye wa zuciyarka, ka kiyaye ma ranka faɗa cikin wani abu, da kuma ka kame kanka da mutuncinka na faɗawa cikin haram, wajibi ne.
Na'am.
Na wajibi ne, wajibi ne. Ka kiyaye wa kanka, ka kiyaye faɗawa cikin haram, wannan wajibi ne. Wala yatimmu zalika illa bizawaj.
Na'am.
To ba za haka kuma ba zai samu ba sai da me?
Sai da aure.
Sai da aure.
To.
Sai da aure. Domin haka maganan cewa a'a, ana auren da sauri ko? Eh, da saurin a wani shekaru? Za mu duba tarihin musulunci, mu duba hatta abin da ya danganci 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kai, auren manzon Allah da Aisha shekaru nawa ne? Ko da yake ba za mu haɗa wannan shekarun ko mu haɗa da kuma tafiyar mu na yanzu ba, kuma mu san cewa matan ma sun bambanta. Akwai wanda za ka ga shekara 15 sama ga haka, amma in ka ganta tsilin hakan nan, na tsilin hakan nan.
Mai ƙaramin jiki.
Eh, akwai wanda za ka ganta shekara 15, malam, sai kai tsammani Eh, wallahi ta cika sosai.
ta haura 20.
To gaya min, lokacin da yarinya ta kai ta balaga kuma lafiyayyen yarinya, kai ba ka ganin yaran lokacin ɗa namiji, malam, idan ya soma Balagan ya soma zuwa masa, kai ba ka ganin kanshi.
Ba iya control.
Eh, yanayin shi daban ne. Haka ya mace, haka ya mace lokacin da ta kai wato balagan ya zo mata, malam, ko a gida fa ku tafi da ita a sannu, saboda jin kanta take yi ita ma fa.
Daidai take da kowa.
Eh, to shi sa to gaya min a wannan lokaci, wannan ya sadu da wannan, wannan ya haɗu da wannan, wannan haɗu, me zai faru? To don kiyaye wannan, Musulunci ya kiyaye mu kare kanmu, mu kare mutuncinmu, mu kiyaye kuma lafiyarmu.
Sai ɓarna. To, madalla malam, insha Allah za mu dawo. Malam Muhammad Yakub, a matsayinka na matashi, me za ka faɗa akan yanzu mafi akasari matasa ba sa son yin auren ɗin, sai su ce sai sun yi kuɗi, sai sun yi gida, sai sun yi kaza, sai sun yi kaza. Kuma suna ganin irin wato musamman irin manyan akwatuna da ake sakawa, irin a ce sai an yi dozin akwatu, wai wanda ya a talauce kenan akwati huɗu biyar, wanda yake zuwa guda huɗu da ɗan guntu ɗan ƙaramin nan a sama ya zama shine na biyar ko na shida. Kuma mafi akasari za ka ga kowane akwati da abun da yake a cikinsa daban. Za ka ga yanzu yawanci matasan ɗin mafi akasari ba sa son yin auren saboda wahalan auren da kuma rashin kuɗi a wannan zamanin namu. Gashi kuma su yawanci matasan za ka ga kuma ma sun zama maƙaryata, domin matan su ma suna son ƙaryan ɗin. Kai me za ka ce akan wannan matsala da rashin matasa, rashin son yin auren da kuma rashin mai da hankali a wajen auren ɗin? Ko da sun yi ma za ka ga kuma ba sa iya ma riƙewa, sai ka ga lokaci kaɗan abu ya lalace.
Na'am, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Abu na farko wanda zai kawo mana sauƙi akan kamar da ka faɗa kace akwai zaurawa, akwai mata, akwai wane ne wanda suna nan rikice saboda rashin aure. So haka zalika abin da zai kawo mana sauƙi, wannan akwatunan da ake yi da sauransu, wannan duka ba addini ba ne. Wannan kawai Turawa ne suka kawo mana wannan abubuwan da muka duba wani yaƙi ne aka shigo mana da shi na daban.
Al'ada ce.
Tun daga shi nan matasa suna bukatan aure, mata da kansu su ma suna son a aure su, amma me wani bai da hali. Haka su ma matasa ya kamata su sani cewa idan mutum zai yi aure, ko da na da hali na da komai, akwai wasu sharuɗa da ya kamata na farko ya yi saboda Allah, saboda ya kama kansa akan wasu abubuwa, da kuma a fara abun akan gaskiya. Saboda mata suna an kai wani lokacin da yanzu idan aka zo mace ka faɗa mata gaskiya cewa gashi ga sai gashi yadda kake, ga nawa kake samu a rana, sai ta ga ba ta jin daɗin tafiya da kai. Amma in ka zo ka mata kaya ka ce mata kai ne baban ga kanin Dangote ne ko ku wani ne, za ku tafi tare da ita. Haka zalika matsalar duka yadda za a yi a magance wannan matsalar shine a kawo wa matasa sauƙin kayan lefe da sauransu. Su kuma iyaye su ma nasihan da yake kansu su ma su fahimci cewa ba wai kuɗi ba ne ke aure. Ya kamata muna da wannan matsalar, shi yasa ake gani aure ko da an yi, ko da akwai wadata bai shi ma. Saboda menene? Iyaye da farko su da kansu akwai wani wanda ya cancanta a basa aure, ya zo komai masha Allah, amma sai a ce a'a ba za a basa ba, sai mai kuɗi ake so, sai wane ne ake so. Ƙarshe ma sai a rasa komai. A rasa komai kuma yariya gata ta balaga, ta kai lokacin da gata ya kamata mi a aurar da ita.
Wancan ya tafi kuma wancan bai zo ba.
Wancan ya tafi, wancan bai zo ba. Ga lokacin yariyan kuma sai zama a gida kawai take. Kenan matsaloli ne wanda ba wai matsalan matasa ba ne su ɗaya, akwai matsalan iyaye su ma. Su ma su ji tsoron Allah cewa idan diyarka ta kai lokacin da ya kamata ka aurar da ita, ka duba wannan dole ne akan ka nema mata namiji na gari.
Ba ka ganin yawan bidiyoyin da suke a cikin aure shine yake wahalar da ɓangarori duka biyu, ɓangaren iyaye da ɓangaren shi ango, shi namiji mai aure?
Na su ne nace duka wannan abu ya kamata a duba a rage, saboda ba addini ba ne. To kinga rashin rage su kullum fa matasa babu hali. Saboda a ce akwai tuna nawa, akwai tuna nawa, wane ne wannan, ai wannan matsalan ba za ta zo ƙarshe ba. Kuma a rage son duniya, cewa Allah ne ke ba da arziki. Tana iya yarka ta auri wani bai da arziki, amma kafin lokacin da aka ce ta aure sa nan gaba Allah ne ke kawowa. Inna Allah huwa razzaqun zul quwwatil matin. Allah ne shi ke azartawa, shi ke komai. Haka mata su ma su rage cewa ba sai mai mota ne zai zo a bakin gidanmu na aure sa. Daga baya Kawai idan ba a yi sharan masallaci ba, za a yi ta kasuwa. Sai a zo ba wannan, ba wannan, ba wannan. Da kuma wannan kayan da aka sa mutane a gaban na lefe da sauransu da bidiyoyi wanda ba su da ma'ana.
Me za ka ce akan ainihin wato matasan da za ka ga sun yi auren ɗin, ana magana rashin auren ɗin, amma kuma da yawa ko matasan ɗin in sun yi auren da wurin ɗin, mafi akasari za ka ga ba sa iya riƙe matan ɗin? Me yake kawo matsala? Yawanci za ka ga ƙananan zawarun nan, yawanci za ka ga matasan ne suke sakin su, ba wai dattawa ba ne. Mafi akasari mata masu hankali ma yanzu suna cewa su me ake kira sugar daddy suka fi so, kamar dattawa sun fi riƙe mata. Mafi akasari yara yaran nan masu rawan kai ba su fiya riƙe mata ba. Me yasa?
Na'am, abin da nake gani a kai shine aure ne ake yi ba a fara sayar da addini ya yi umarni ba. Saboda na farko, ka nemi mata wacce kake so, haka ita ma take son ka, wacce kake tausayinta tana tausayinka, wacce in ka shiga damuwa ka tuna ta sai ka yi farin ciki, wacce irin wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atun salihah. Duniya duka jin daɗin ta kaɗan ne, amma wanda Allah ya jarraba da jin daɗi babba shine wanda Allah ya ba mace ta gari. Kenan idan muna so mu yi aure ya jima, idan mun zo mu san ita macen wa za mu aura. Shi ko namiji shi ma ko da kin samu kake sauyi kawai ni zan aura saboda kuɗin sa. Shi sa ake ganin zaurawa ƙanana ga sunan da shekaru aure ya rabu, saboda ba a gina aure foundation yadda ya kamata a shari'a addinin musulunci ba, a fara da muwadda, soyayya da ƙauna da tausayi kamar yadda ya ce.
Ya ya kamata a nemi aure?
Yadda ya kamata a nemi aure, idan za ka zo ka ga yariya, ka tantabi iyayenta. Iyayenta ka gani ya suke, suna da tarbiyya ko ba su da tarbiyya. Haka su haka suna da tarbiyya ko ba su da tarbiyya iyayen yariya. Haka ita ma yariya tana da tarbiyya. Sannan duk ko da akwai tarbiyya akwai wani dukan, ita yariyan tana son ka, saboda ana ginawa ne akan so da ƙauna da tausayi. Idan ya zama to cewa babu soyayya, babu ƙauna, ai aure ba zai jima ko ina ba. Duk macen da take son ka, duk wata doka da ka mata cewa kar ki yi kaza, a lokacin kawai za ta daina. Ai kaga babu zance rabuwa, zance ne ake na tausayi da ƙauna. In kashe mata yanzu ka kawo kuɗin cefane ko da nawa ne, za ta ce maka Allah ya saka maka da alkhairi, na gode, saboda kaunan da take maka. Saboda kuma ka je ka samu mai tarbiyya wacce gidansu akwai tarbiyya, ko da wani matsala ya faru tsakaninku, tana zuwa gidansu za a ce mata ke koma. To kaga ko da muna da kuɗi, muna da wane ne, aka ce ba mu tsara auren mu kamar yadda addini yake haka, ka nemi mai tarbiyya, mai addini, yar gidan mutunci, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka nemi mai tarbiyya wanda za ta tarbiyyantar maka da yaranka. Kaga wannan shine ya kamata mu nema.
Me yasa matasa da yawa ba sa neman ilimin aure kamin su yi aure? Kawai da zaran sun balaga, suna da yan kuɗin su, su nemi mace kawai su yi aure, ba su san menene sharuɗan aure da ƙa'idojin aure da dokokin aure da yadda ya kamata a riƙe mace. Mafi akasari abubuwa guda biyu uku ne: su yi masu abinci, su sadu da su, su abubuwa dai wanda dai suka a bayyane dai na yau da gobe. Mafi akasari za ka ga ba su san menene. Shi yasa idan an samu matsala, za ka ga yawanci da yake ba su da gogewa da ƙwarewa wajen zaman auren ɗin, sai ka ga an wargaje duka.
Na'am, yanzu ne aka zo kan gaba da ya kamata mu yi magana akai. Shine malam mai Akhdari yake cewa wala yakhillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Baya halitta, mu musulmai ne, komai za mu yi addinin musulunci, komai ga Alkur'ani, ga hadisai, ga maganganun malamai. Duk wani abin da ya kamata mu yi a ce cewa muna da iliminsa. To kaga babban matsala kenan, aure an fara sa saboda ba a nemi saninsa ya yake ba. Kaga na farko shine kasancewa auren nan da za ka yi, ka nemi ilimin sa ya yake a addinin musulunci. Shine mala ya ce wala yakhillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Ba wai aure ba, duk wani abu da aka ce za ka yi, ya kamata kafin ka yi sami Ka san shi ya addini ya ce, ya Allah ya ce.
Ka san shi.
Shin akwai matasan da yanzu idan ka yi wa mutum tambaya, shin auren nan farilla ne ko sunna ne ko mustahabi ne, wallahi bai sani ba. Kuma shine to wani iri wannan gobe ta ya za a ce ya ba da yaransa tarbiyya? Kenan ya kamata wannan mu san cewa aure ba wai a zo a yi ijma'i ko ci ne ba ne, a ya zamanto an gina akan an neme su, saboda na farko dan ka kare mutuncinka, dan ka kwantar da hankalinka, dan ka guje wasu hanyoyi, dan kuma sunna ce ta annabawa wanda ba sunna ba ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sauran annabawa duka da sauransu. Ka guje ma wannan hayya.
Ya kamata mu kula da wannan, shine babban matsala. Shi yasa kake gani yau a ce an yi aure wata ɗaya, wata biyu ya rabu, saboda maza da mata duka muna da matsalan ilimi. Kenan dole sai mun nemi ilimi maza da mata kafin mu yi wannan aure. Abubuwan da aka ɗauka su ne, ba su kaɗai ba ne aure.
Me ya wajaba akan iyaye a ce su mai da, bai kamata ba ka ga ya kamata a ce iyaye su mai da hankali wajen kaman ɗa namiji a ce ya kusa aure ko ya yi aure, iyaye su karantar da shi menene aure, menene zamantakewan aure ba. Haka zalika ita kanta mace, mafi akasari za ka ga ana saka su a madarasa ko a islamiyya, za ka ga a ƙarshe kuma ba abun da za su fahimta ko su gane sha'anin ɗin.
Na'am, akwai wani ƙarin ilimi wanda ya kamata iyaye su da kansu za su zaunar da su. Ki samu yarki, wannan rayuwar da ake yi ta gida, yanda zaki wa wannan ƙaninki magana da wannan wane, ba ita bace fa wajen aure. Ko da tana zuwa islamiyya, tana zuwa madarasa tahfizul Qur'an, wane duka tana zuwa, amma dole ke uwa kafin a ce an kai ta gidanta ya kamata akwai wasu darussa da ya kamata a koya musu. Amma ba shi ba ne, yanzu matasa aure ne suke so birkice, haka su ma mata kawai aure ne take so, kowane yanayi ya zo mata, da sun biya buƙatar su shine ba wannan, da sun biya buƙatar da take gaban su shikenan. Alhali wannan su ne ya kamata matasa kafin ka yi aure a ce ka san menene aure, menene hukuncin aure. Haka zalika ke ma, babu yadda za a yi a ce Allah subhanahu wataala ke cewa Alqur'ani, hal yastawi allazina ya'lamuna wal lazina la ya'lamun, shin ɗaya suke da wanda ya sani da wanda bai sani ba? Ƙarshe Allah ya ce la yastawun, ba ɗaya suke ba. Ta haka yadda za ka ga mai ilimi da matarsa mai ilimi, yadda za su kula da aurensu zai zamanto ya yi bambanci da wanda ba su da ilimi. Haka kenan idan muna so wannan matsalan auri saki, nakan faɗa kullum nake cewa matsalolinmu, mas'alatuna fi biladina hayatun bila ilm. Matsalanmu a ƙauyukanmu da ma birni shine rayuwar ba tare da ilimi ba.
Rayuwa da jahilci.
Da jahilci. Ko da kuma akwai ilimin boko, dole sai an nemi wannan ilimi. San cewa duk macen da ta san cewa gashi Allah ya ce kaza, dole ki wa mijinki biyayya, kar ki fita sai da izinin mijinki, in kin fita mala'iku na tsine miki ba tare da izinin mijinki, dole za ta kula da wannan. Amma wanda bata sani ba, ta ɗauka kawai a zo a yi barci a ci abinci ne shine aure. To ta ya za a ce an yi tausayin juna akan wannan lamari? Kai kenan babban matsala ce wanda ya kamata matasa mu koma makaranta, maza da mata, idan muna son aururrukan mu su dinga jimawa.
To, madalla. Malam Albani Umar, barka da isowa.
Yawwa, barista.
To, madalla. Malam Albani, muna so ka gaya mana fa'idojin wato yin aure da wuri da kuma rashin fa'ida ko kuma rashin yin auren da wurin ɗin, wato illolin da yake haifarwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna roƙa Allah subhanahu wa ta'ala, sarki mai komai mai kowa, wanda ya ba mu daman hallara wannan zaure na faɗakarwa akan addinin Musulunci. Wannan maudu'i na aure, aure ko mu ce aure da wuri. Aure da wuri yana da kyau a rayuwar ɗan adam. Ko ba ta fannin addini ba, in mutum ya yi aure da wuri, Allah ya ba shi zuriya, to za ka ga ‘ya'yansa sun tashi a wannan lokacin da zai kai ya gaji, su kuma wannan lokacin suna iya riƙo da shi, suna iya tallafa masa rayuwansa. Yanzu saɓanin wanda ya yi aure kamar shekaru 50 sun wuce haka, yanzu in ya haifi yaro, kaga yaro in kafin ya kai shekara 20, shi a lokacin yana tafiya 70 ya gaji, kuma yaron ma a lokacin yake fara mai yiwuwa ɗan buga-buga, Da zai iya riƙe, da zai iya samo wani abu man da zai kawo. To shi sa amfanin aure da sauri, mutum zai samu zuri'a, wato wanda za su tashi su tallafa masa a lokacin da shi wato ba shi da halin wato yin aikata wani aiki. Sannan kuma a ta fannin addini ma yana da kare, domin ɗan adam ya samu kariya daga aukawa cikin wannan zunubi babba na zina. Kaga idan mutum yana da matarsa ta sunna, to kaga Allah Subhanahu wa Ta'ala idan dai ya tsaya akan hanya, to Allah zai taimake shi gurin kare, wato kare kansa daga aukawa cikin zina. Shi sa amfanin aure da sauri kenan, wato a cire mutane cikin zulumi na tunanin cewa a'a, ai ya za a yi wannan, a yi mata aure, ai shekarunta kaza, a halin kuma abin da take yi ya fi ƙarfin shekarunta. Yawwa, to ka gani kamar da kake cewa ɗazu, Yahudu da Nasara su kowane lokaci suna zargin musulmai, wai musulmai na aurar da 'ya'yansu da sauri. To sai ka samu kuma a can yariya mai shekara 14, shekara 13 tana lalata a fiye da yadda ake tsammani. To ka gani wannan duk zargin su dama domin a lalace ya zama ɗaya ne. Suna so dama yanda kuka kafirta, yanda suka kafirta ku kafirta. Waddu law takfuru kama kafaru fatakununa sawa. Yanda suka kafirta suka butulce ma Allah, suna so kuma ku butulce ku zama daidai wa daida. Yanzu a ce an je gaban Allah, to babu wani wanda zai kuɓuta, wato haka suke so. Shi sa sai su ce ai wannan aure an yi shi da sauri, ai auren nan ba daidai ba ne, ai kaza da kaza, wane ne menene. A halin kuma abin da su suke ɓarnatarwa na ɓarna, abin da suke yi, ƙananan yara da suke yi na ɓarna, wannan a zahiri kowa yana gani, to a gurin su wannan ba laifi ba ne. Wannan demokradiyya ne, sakewa ne, wayewa ne. Kaga yana daga cikin su ai wayewa shine wai ka bar yariya ta yi abin da ta ga dama, ta kai shekara 18.
Tana da hurriya.
Tana da hurriya. A batta shekaranta 18, baka isa ko mahaifinta bai isa ya tsare mata ƙofa ba in ta zo fita. Hakan nan za ta iya kawo duk wanda take so, duk wani ƙarti za ta kawo shi gida. Shekarunta ya shiga 18, wato ta zama daidai da 'yan gari, da mahaifiyanta da sauran 'yan gari, ta zama daidai kenan. To wannan duk ƙarya ne, duk wannan ɓarna ne kawai. Don haka nan aure da wuri inda dama, wallahi mu ba da 'ya'yanmu mata su yi aure da wuri. Shi sa akwai wani kamar sahabi ne yake faɗa ko yake ce ku aurar da 'ya'yanku da sauri kafin ku ɗauki zunubansu. Ka gani? Yawwa, saboda ka bar yariya ta balaga, ta cika, duk wanda ya zo sai ku duba ku gani ashe bai da hali, sai ku juya shi ku sa shi a gefe. Wani ma ya zo, yariya na ta tafiya, shekaru na ta tafiya, kuma ga ɓarna, tana ɓarna.
Kuma kana ganin ta kuma da kaya masu tsada a jikinta, da waya mai tsada da sauransu, kuma kai baka saya mata ba.
Kai baka Ba kama da shi.
Kuma ba sana'a take ba.
Yawwa. Kuma ka ganta da waya kaza, waya kaza, babban waya wanda kai ma baka da shi. To kuma ka kasa magana. Wayansu kuma matan ma, 'yan matan su suke kawo ma cefane gida. To kaga me za a gaya mata? Ita ta zo ta ajiye kilon nama haka, an dafa an ci, shi ma ya ci, ya fito Carrefour ya zauna.
Yana cewa Allah ya maki albarka.
Allah ya miki albarka. Ba talla take ba, ba wani shago take da shi ba, komai ba.
Yawwa.
Ba aiki take ba, ba sana'a ba.
Ana cewa wai tana da goshi.
Tana da farin jini.
Yawwa, farin jini. Yawwa, shine wai ba ai ba koran namiji. Wato wai ko wani ya zo, in wani ma ya zo gobe tana nan dai za ta ce eh, an riga an ba ta wuduwan cewa ai ba koran namiji. To kaga wannan barna ne. Idan da akwai tsayayye mutumin da ya zo a shari'ar musulunci ba daidai ba ne kuma wani ya zo ya nemi a sake ba shi baki. Manzo Allah yake ce la yakhtub ahadukum ala khitabi akhi. Ba daidai ba ne, manzo Allah ya ce ɗayan ku ya nemi aure akan auren ɗan uwansa. Inda aka riga aka ba da mutum ɗaya baki, aka ce an sallama masa, aka ce wannan malamin nan zo, daga yau an baka baki, ka zo ka dinga hira, kana hira da ita.
An baka izini ko an baka
izini? Yawwa, ka zo ka dinga hira da ita. Sai wani kuma ya zo gobe, shi ma aka gan shi da wani ɗan mota, ya ga ce to kai ma ci gaba, zo ka dinga hira. Abin wato an mayar da abin concurrence kenan.
Kenan kalman Hausawa da suka ce mace allura ce a cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Yawwa, an mayar da abin wato ya zama kamar rige-rige ne kawai. Yawwa, kai da shi kun zama kun shiga ƙuri'a, kun shiga Kun shiga takara.
takara.
Ga ɗan adawa da ɗan abin nan kenan da gwamnati. To kun zama kenan haka. To kaga wannan duk ƙarya ne, duk wannan ba musulunci ba ne. Yawwa, kaga wannan zai kai zuwa ga wanda ya ga bai zai samu ba, sai ya lalata da ita. Haka ne a ƙarshe idan ya ga cewa ba shi ba ne za a ba da wa, sai ya yaudare ta. Ka gani, ya ce to kuɗin shi bai zai tafi a banza ba. To a ƙarshe kenan ka gani Yawwa, sai ce zai ci rabonsa.
sai ya ce sai ya ci rabonsa.
To kai iyaye su ne a da wannan ummul haba'isa in, saboda su suka ba ta wannan daman. Ya za a ganta yau da wani wanda shi aka ba shi baki, aka ba shi izini, a ganta kuma washe gari da wani kuma a ƙyale ta? A yan kuka ƙyale, kun ƙyale barna kenan.
Kana gani wannan yana ɗaya daga cikin abun da ya ɓata 'yan mata yanzu, domin mafi akasari samari su ce gwanda ma su auri bazawara, su san cewar ma bazawara ce suka aura.
Yawwa, saboda barna, wannan barna ne yayi yawa, barista. Barna yayi yawa. Da haka wato shi illa man rahima rabb, wanda Allah ya kare kawai. Amma ba haka ba, wato kana ganin ka ce ga wannan ai bata san komai ba, karaman yariya ce. Su kuma 'yan anguwa suna maka kallon wawa. To kaga wannan matsalan kenan da ake ciki yanzu. Wato barnan ma a tsakaninmu ake yi, yawwa, ba da nesa ba. Sai ka samu wai mu da mu muke cimma kanmu juna. Zai gani abin ma ya tsallaka daga kan wato wa'inda ma suke da aure zuwa wanda ma suke da auren ma, wato abin ya cakuɗe, kaga abu ya rikice a anguwa. Sai ka ji an ce maka ai wacce mai aure an kama ta da wane, a'a wane an kama da wane, ba 'yan matan ba, ba matan auren ba, duk abu ya zo ya cakuɗe, ya rikice.
Ya zama musu ma abin gasa.
Ya zama wato bala'i. To kaga irin wannan shi sa ake ta faman kukan talauci. Ya za a yi ba za a yi kukan talauci ba, barista? Anguwa ya zango ya rikice. Wannan ya kama nan, wannan ya kama nan, wannan ya bi matan wannan, wannan ya bi matan wannan, wannan ya haka. Wato ana tafiya a cakuɗe. Al'amura yanzu shi sa al'amura ya yi ƙarfi, ana kuka. To dama Allah bai zai gyara ba.
Kuma an kasa ganewa.
A'a, inna Allah la yughayyiru ma bi qaum Hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
hatta yughayyiru.
Yawwa, Allah bai zai canja. In Allah ya bar ku a ni'ima, to Allah bai zai taɓa kawo muku wahala ba. Sai kun canja, kun mayar da kanku wahala. Yawwa, sha Allah ya ƙyale ku. Yawwa, to kaga haka ne wannan ake ciki kenan. To duk wannan idan an sauwaƙe rayuwa, an sauwaƙe aure ma matasa, an gane, 'yan matan sun cire buri, iyaye sun cire buri, to samari za su yi aure. Allah shine mai azurta, kamar da shi wannan ɗan uwa namu ya faɗi, ai arziki na a gurin Allah yake. Yawwa, ana iya aure ko keken hawa baka da shi. Yanzu shi a gaya maka tayirin mafi aksarin masu kuɗin nan wanda suke nan, kaman Malam Abubakar shine yayan mu ai, su sun tashi za su iya su gaya maka ai wani mai kuɗin nan da ya yake, Yawwa, yanzu ka gani, to haka ne.
da ba shi da komai.
Sai a ce maka ai da kaga gidan da yake zama, ai a gidan itace ne, kaga yau ga suna zama a palace.
A benaye.
A Boba, gashi nan yau yana hawa katon mota. To haka rayuwa yake, ana iya ganin ka jiya a ganka kamar wani haka zaka dawwama.
Kamar mabaraci.
Eh, ba san kuma abin da Allah ya ajiye maka ba a gaba. Shi sa wani karin magana Turawa suke cewa kakka rena mutum, kakka rena mutane, yau kakka wawantar da mutane, saboda gaba abu ne na gaibi.
Watakila shi zai taimake ka.
Yawwa, ka gani, wala gaba na a duhu ne, abu ne na gaibi.
Malam Albani, a jihar Kano akwai wani ƙwararren lauya mai zaman kansa, Barista Abba Hikima, sun kai ƙara kotu, kotun musulunci a jihar Kano. Kotun kuma tana ta zama, ina ganin ma za a yanke hukunci akan maganan yawan ta kayan lefe. Sun kai wannan karan ne domin wato yawan kayan lefe da ake yi, wato sun ce ba wai a hana kayan lefen ba, wato irin adadi mai yawa, domin in ka kawo kaɗan ma sai aurenka kusan a yi aure a wulaƙance, a ce baka yi komai ba.
No.
Wannan lauyoyin ƙungiya ce ta lauyoyi musulmai musamman na jihar Kano masu zaman kansu suka kai wannan ƙara domin menene? Wannan kotun ta yanke hukunci ta haramta duk wani wato wasu manyan bidiyoyi da ake kashe kuɗi, da kuma ɓangaren uban amarya, uba iyayen mata, da kuma ɓangaren ango. Su a yanda suka yadda, idan ka auri mace, ka kai ta gidanka, ko jirgin sama kake so ka saya mata, amma bayyana kayan lefen nan a bayyane a social media da kuma tara mutane sai an yi convoy din motoci a kawo na haya da sauransu da wasu abubuwan, shine yake wato karya logon ko zuciyar wasu matasan, yake tsorata su, su ce su ma sun tara abu kaza tukunna su yi auren, saboda menene? Wannan abubuwan da ake yi ba za su iya ba. Sheikh Ibrahim Khalil, shugaban majalisar malamai na jihar Kano, shi kansa ya yi wannan ƙudurin, ya yi wannan maganan, ya ce idan za ka aurar da yarka, ko tabarma kake da shi ka kai mata, domin arzikinta a ɗakin ta yake. Haka mai martaba sarki Kano ma ya saka irin, ya yi ta irin wannan maganganu. Ya kake ganin maganan kayan lefe da sauransu? Kana ga shi kansa ya taimaka wajen hana aure da wuri a wannan zamanin, saɓanin da iyayenmu da kakanninmu a ƙauyukan mun tashi mun ga yayinmu duka wato ba wasu abubuwa da aka yi, wato mafi akasari suna ƙanana ƙanana iyayensu suka yi masu aure. Yanzu kuma yaran su suke yi ma kansu aure, ba iyayensu suke masu ba. Yasa su lokacin da suka shirya za su yi.
To, ya barista, wato idan muka koma kan hadisi Annabi sallama, Annabi ma ya nuna mana cewa ai auren da yake da albarka shine wanda yake da wato da sauƙi, aka yi shi a sauƙi. Yawwa, amma duk ko a nan in ka buga tarihi, duk auren da aka yi hayaniya ɗaɗɗaya ne suka yi shekara.
A wannan kam.
Yawwa.
Ya kai labari.
A wannan kam.
Ka gani?
A wannan.
Saboda me? An saba sunnan ma'aiki. Dole ne dama idan kuka falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna. In kuna saba abin da Allah ya ce, don kuna saba umarnin Annabi, to ku ji ku kiyaye kanku, fitina da ya same ku. Fitina kuma shine ficincinu da muke gani daban-daban. Aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi zai same ku. To Annabi ya ce ko ma me kake mallaka, ko kai kake kai ne dan uwan Ƙaruna, in za ka yi aure sai yi aure wanda yake nan wato wanda da akwai taisir.
Manista tsaka Tsakiya.
Akwai aure mai sauƙi. Ba wai ana nufin cewa aure mai sauƙi kada ka sayi wato matarka abu mai daraja ba. Ba wai ana nufin cewa aure mai sauƙi ba kada ka gayyace mu walima, ka haɗa mu da bireji yana shaƙe mana wuya da kyar muke taunawa, ka haɗa ka samu da ɗan biredi da ɗan tsokan nama ɗaya ci. A'a, in ka wadatar da mutane suka ci suka sha, Kaga wannan shine dama walima, waliman da ake so mai wadata ya yi walima mai kyau, babu israf a ciki, babu ɓarnatar da dukiya, amma dai a yi walima mai kyau. To amma dai ka samu babban ɓarnatar da dukiyan da Annabi yake faɗa yi shine za a yi fête. Abin da za a kashe tukun, salle da za a ɗauka. Yanzu akwai salle fa na jaka 500 dare ɗaya.
Na miliyon 1 ma akwai.
Eh, na miliyon 1 akwai. Kaga wannan samari nawa kenan zai musu aure? An samu samari biyu kenan da za a cire a goranci. Kun je kun kashe wannan a salle, a salle fa kawai. Yawwa, bar yanzu kayan alatun da za a kira wanda za su yi kaɗe-kaɗen, nawa za a gayyaci DJ da zai zo, nawa za a sayi abinci masu kyau. In za a yi fête, za ka ga an kawo jus, an kawo abinci, an dafa kaza, an yi salad, an yi mai. To in aka ce za a rufe auren da walima, to sha nemi a ra'in ma ke neman wai me za a dafa. Ana ta guje-guje a ɗauko, a je a samo shayi. Ka san yanzu shayi ake haɗa 'yan walima yi. Shayi.
Shayi a roban kofi.
Shayi a roban kofi.
A kofin roba kai zan ce.
A ɗauko shayi hakan na kofin roba a haɗa mutane da shi.
Da ɗan pen haka da wake.
Ɗan pen an zuba wake a ciki.
Da tsokan nama ɗaya.
Kuma a Asabar in, a daren Asabar an yi fête, an kawo jus, an zuba su, an kawo kaji, an yi rawa har safiya. Amma da aka zo cewa wai na Allah, ka san na Allah shine a wulakanci. Yawwa, sha dinga gani kamar yadda mushrikai suke yi.
A ce a ɗan ɗauko malamai.
A da in raƙumi na ciwo, sai su ce fa haza lillahi li za'amihim. Idan kuma tana da ƙarfi, wa haza li shuraka'ina. To idan na gumakansu ne, to za ka samu ƙarfafan raƙuma ne. Fa ma kana lillah. In kuma nasu in na Allah in tana da kyau, to ba za ta shiga cikin na gumakai ba. Amma idan na gumakan tana da ciwo, an yadda ta shiga cikin na Allah. To kaga Qur'ani yana magana, amma yana nuna mana hali, wannan abin da fa ya wuce ne fa, wanda mushrikai suka yi, amma yana nuna mana halin mu na yanzu, cewa abin Allah, kaga shine kamar ga mutumin da ya kuke faɗa a Najeriya, mutum ya yi gida ban kaba mishi ɗan masallaci, akwai Allah ga naka. Sunan masallacin kenan, Allah ga naka.
An yi ƙaton gida kusan kilomita nawa da ɗan guntun masallaci a ƙofa.
Ɗan masallaci wai Allah ga naka. To shine kenan irin abin da ake kenan, a yi ɓarna a aure, a ɓarnatar da kuɗi gurin kaɗe-kaɗe da raye-raye. Za ka samu akwai auren da tun sati fa yake wasa har ranar da za a ɗaura aure.
Malam,
za a yi menene day, wane ne day, menene
ya kake ganin matakin da wannan lauyoyin suke ɗauka Akan irin wannan, musamman a jihar Kano?
A daidai ne mana. Daidai ne. Idan gwamnatin kotun musulunci za ta yadda, ba shi tsohon sarkin Bawuna, wannan Bumbun Joya ko?
Da ya mutu.
Ibrahim Bumbun Joya, Allah ya ji kansa.
Wanda ya rasu.
Wanda ya rasu. Ai ya yanke doka, kuɗi ko? Ya yanke kuɗi ko na bazawara kaza, na budurwa
A Marwa, a ƙasar Marwa ma tsohon sarkin da ya rasu shi ma ya yi wannan ai.
To, ya gani ko ya ce na bazawara jaka ko jaka 20 da ya ce ne. Budurwa ko jaka 50 da ko zawari. To kaga za a ce bai da kuma haka ne. Idan aka yi haka, kaga mutane sai suna aure, suna samun sauƙi aure. Saboda idan mutum ya yi aure, to yana samun zuciya da zai je ne, Za ka ajiye 'yar mutane ne haka ne?
na nema na da tarawa.
Ka haɗa ta da yunwa? A ba zai yiwu ba. Za ka ga mutum dole zai je ya shiga nan, ya fita nan, ya buga a nemo abin da za a ci. To ka gani, idan aka kuma aka ce an tsarinta aure, an sa buri a aure, to kaga wannan shi ga matasa suna tsoron aure. Suna jin tsoro saboda yanzu auren da mutum zai yi shine jarin shekara 2.
To, madalla. Masu kallo da sauraro, da fatan kuna bibiyan mu akan wannan maudu'i. Adamu Sado, ina ga akwai muryar masu kallo da sauraro ko? A ɗauka mu ji kamin mu ci gaba. Alaikum salam.
Ni Muhammad Bello daga garin Jos, ina muku fata alkhairi akan maudu'in da kuke magana akai. Muna fata Allah ya saka mana da alkhairi da ku da kuke gabatarwa.
da ma mu masu sauraron baki ɗaya. Na muku fata alkhairi, Allah sa a tashi lafiya. Masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam, Muhammad Bello, Plateau State. Na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai.
Alaikum salam.
Da barista, muna jinjina muku da manya-manyan bakinka ko kuma manya-manyan bakinmu. Waɗannan malamai, muna jin daɗin fatawar da kuke bada. Kuma alhamdulillahi, muna addu'a Ubangiji Allah ƙara wa gidan rediyon talabijin na Hausa Bakwai, Allah ya ƙara masa ƙarin ƙwarin gwiwa su gaba da irin wannan faɗakarwa. To, na farko, ni sunana Alhaji Sani Isa a nan Magare nake.
Kai sananne ne, ai tsohon direba.
Hakikan arme gayya ce aka mai lugudan wuta. Yadda kaga Isra'ila ta wa Falasɗin, haka aka wa arme.
To.
An kakkafa na'urori ta ko'ina ana kallon sa. Da farko, na'urar da aka fara kawo mana, an ce kar ka zaɓa wa ɗiyarka miji. Alhali kuma mu ba mu muka zaɓi matanmu ba, zaɓa mana aka yi. Wannan abin ya zama doka. Nasara da ya ga ana yin sako-sako a kan zaɓa mace miji, sai nuna to armen ma ga baki ɗaya na wuri yana kawo cuta, mace tana samun yoyon fitsari, mace tana gamewa, mace tana mutuwa ma garin aihuwa, an mata armen wuri wata ko wata ba. Shi kenan gaba ɗaya ma yanzu su likitoci suka yi ilimi a kan matar da bata kai shekara 18 ba, in ta zo aihuwa ba babu wani zancen Allah mata kawai, zancen aihuwan gaugawa ne kawai. To, Yahudu da Nasara duk hanyar da za su su mangaro daga nan su daga nan su mangaro, sun kakkafa mutane namu irinmu wanda sun yarda da lamarinsu, surtu ƙasashe da lamarin sun fi kowa yarda da lamarin Nasara. Ban san wani masifar ko me yasa. Ni wallahi duk bakin ƙasashen da na je ban taɓa ganin mai bin dokar Nasara ba 100% kamar ƙasashe da na Faransa. Wannan arme an hana a yi na wuri, a ce mutum ta shekara 18 ko ta shekara 20 ma ko da ɗaya. Kafin shekara 21 ko 18 ta ajiye maka ɗiyan banza guda uku ko biyu. Ko ba laifi ba ne ba.
Kuma ba a magana.
Amma ya mata arme a shekara 17 ko a 14 ko a 15 laifi ne. Ni ina ganin malamai su tashi tsaye su ciccire wannan abubuwan. A yanzu akwai likitocin da suka shiga makarantar boko tun daga firamare sun kai har matsayin dokta, suna nan a kan bakansu, mace ba ta samun larura sai an mata armen wuri. Kaga wannan ya riga ya dasu a zuciyarmu. A haƙiƙanin gaskiya malamai ku tashi tsaye haikan. Dole magadan annaba ku tashi tsaye haikan akan arme. Duk wannan lalace duniya da ta yi arme ne lalace. To Ubangiji Allah sa mu kame. Ubangiji kuma Allah ya kama mana. Allah ya karya Yahudu da Nasara akan addini. Muna sauraron ku daga Magari.
Madalla dattijo, mun gode daga Niger ko? To, duk da network yana damu ko Adamu, idan wani ya zo ko muna magana ka ba mu. Malam Abubakar Musa, me yasa yanzu mafi akasari akwai wani ƙalubale da musamman magana aure yake fuskanta? Wai ina so ka yi mana bayani sosai, musamman matasa. Wai yau idan matashi ya tashi wanda bai taɓa aure ba, misali, shin auren bazawara akwai laifi? Za ka ga matasa da yawa in sun tashi su ce sai budurwa wanda ba taɓa aure ba za su aura. Saboda me? Saboda kar a ce wai kai baka saurayi baka taɓa aure ba, me yasa za ka auri bazawara? Za ka ga kuma wai saboda gudun bakin mutane, za ka ga mutum ya ce ni ba zan auri bazawara ba sai budurwa. Mafi akasari za ka samu ka ga, za ka ga su samari nan, za ka ga akwai Ko zawarun misali wanda suka taɓa auren, ko sun haihu ko ba su haihu ba, za ka ga akwai wanda suke so ko kuma suka dace da su ɗin, za ka ga ba sa wannan ɗinsu, sai a ce sai budurwa wanda ba su taɓa aure ba. To haka zalika su kuma 'yan matan su ma sai ka ji wai ba za su auri, wai ba sa son namiji mai mace sai saurayi wanda bai taɓa aure ba. Malam, ba ka ganin cewar wannan dogon zaɓin da ake yi shi kansa yana kawo akasi wajen dacewa da wanda ya dace? Domin ni a nawa wajen kam duk mace mace ce, kuma duk aure aure ne.
Okay. Wato wannan duk yana daga cikin kewaye-kewaye wanda kuma abubuwa wanda ake ɓullowa da shi a cikin musulunci, wanda asali ba ta cikin musulunci. Tsari ne kamar na Yahudu da Nasara. Kaga su suke da tsarin cewa lokaci kaza ko za a iya zama har zuwa lokaci kaza a yi auren, ko kuma 'ya'ya a iyakance kaza, ɗaya biyu ne, ko kuma a'a, wannan in yana da mata to akwai matsala auren na, ko kuma a'a, ko kaza da kaza, duk dai gashi nan dai. To maganan na farko akan samari cewa auren ko bazawara Wanda ta taɓa aure, wannan wani galibi yana kasancewa wani na ce galibi laifin ga iyaye.
wanda ta taɓa aure. Iyayen wa kenan?
Iyayen yaro.
Iyayen yaro, na'am.
Domin wasu galibi fa, ba duka ba. Domin wasu na ce a'a, kana yaronka baka taɓa aure ba, ya za ka auri wanda bazawara kaza da
Kuma zai yiwu ma kaga kuma ya girme ta.
To kuma wani galibi kuma za ka gani ko ita bazawaran, domin bazawara wata bazawara tukuna. Domin akwai wata za ka ji suna ce a'a fa ta girme ka fa, ai kaza da kaza, kuma baka taɓa aure ba, gashi nan dai duka dai ana tusan ma yaro duk wannan.
Akwai kuma wanda shi ya girme ta.
Akwai wani kuma ya girma irin sabon sakin nan. To wannan duka dai maganganu ne wanda a cikin musulunci kan gaskiya duk ba shi da abin nan. Abu ne na ƙauna, so ne da ƙauna da yarda da kuma dacewa ga ko addini da sauran dai. Muka ga ko a tarihin musulunci abubuwan da ya faru ko akan ma ko annabawa, za mu ga game da aure. Na wani galibi za mu gani ma ai ba da 'yan mata da ta taɓa aure ba ne suka yi aure, aure.
suka fara
To ya danganci dai kawai da yanayi. Domin idan ka lura ka ganin ana ga a wannan ba ta taɓa aure ba, a kaza da kaza, wannan ta taɓa aure. To wani galibin za ka gani da ita wanda ta yi bazawaran da ita 'yan matan, galibi wani na ce fa za ka ga duk ba bambanci.
Za ka samu duk ɗaya ne.
Duk za ka ga duk ɗaya ne.
Kuma a can ka
Wala Allah ma watakila ita bazawaran nan Kawai ne da ya aura ya sake ta.
ta fi riƙe kanta.
To wannan fa ita ta ninka bazawaran din ma har ya iya, ma'ana kila ta san mazan ma sun kai 100 ma.
Kuma ka zo kai ta kashe kuɗi da sunan kana auren budurwa.
To ka gani, don hakan nan wani ka lura duka babu bambanci. Kuma maganan cewa me kace, yaro ko?
Maganan da
Ko kuma yawa ai mai aure, sai matan su ce wanda wannan yana da aure ba za shi wanda bai
Ki auri saurayi za ki fi jin daɗi.
Yawa, wanda duka duk wannan ne tsari ne wanda addinin musulunci ba ta santa ba. Me yasa? Saboda wani aka ce mai auren kada ki aura shi wanda bai da auren. To wai shin mai auren, auren waye kafa hukunci a yi? Shi ya kafa ma kanshi ne ko Allah ne ya ɗora?
Allah ne ka.
Shin Allah da ya ce a yi auren nawa ya ce aura? Wani galibi za ka ga wanda suke faɗan wannan ko wanda suke son ma kansu wannan a gidansu ba iyayensu ko in ce mahaifinsu kila mata huɗu yake da shi. Na amma ita ke a ringa cewa a'a kada ki aure wanda yake mai mata. A'a, za ki iya ya aure bai da mata, Na? Nan zuwa ɗan lokaci kaɗan ne.
Arab ko maki.
To, nan zuwa lokaci.
Ki zama ke ce uwar gida.
Duk al'amuran abin da muke nan, duk al'amura na Allah ne. Kawai mu tsaya akan hukuncin Allah. Aure ɗaya, biyu, uku, huɗu, Allah ne kafa doka. Na? Mata kada ta ɗaura makanta cewa ita fa ita ɗaya ne. Bayar ita babu wata. Ko kuma a'a, wannan fa mai aure ne, a'a, duk wannan magana ne, ba addinin Musulunci ba ne wannan. Tunda shi Allah ya da kansa ya ɗora, fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba. Kawai idan fa in khiftum alla ta'dilu fa wahid, abin da aw ma malakat aymanukum, abin da Allah ya ɗora. Amma Allah shi ya ɗora cewa ki san ko ke kaɗai ne, to wataran wataran za a kawo miki.
Malam, me hukuncin ƙarya a cikin sha'anin neman aure? Za ka ga akwai wanda za ka samu, mace ta ce ni fa da ni kaɗai za ka zauna da ni, ba na son kishiya. Alhali ya san shi kuma yana da ra'ayin mata biyu, uku, huɗu. Sai ya ce mata saboda ta yadda ya aure ta ɗin, domin in ya ƙi za ta ce ta fasa, ba za ta aure shi ba saboda ita ta tsani kishiya. Sai ya ce ba zan yi maki kishiya ba, da ke kaɗai zan zauna, da sunan kuma ya yi mata ƙarya, kuma sai ya zo ya Yawwa.
Tafiya ne tafiya kuma Zai yi auren ka ga nan rigima.
Yawwa, a nan kuma daga ƙarshe ka ga rigima ta tashi. Ta ce ya zama munafuki.
Galibi abin da yake kawo saɓani ko rabuwar aure galibi ƙarya ne. Akan ƙarya ne.
Na'am.
Saboda wani saurayin za ka ga in zai je hira, aron kayan da zai sa yake, ko ya je ya aro ma ko babur, ko ya aro mota, ko kaza, ya ta zabga ƙarya. Idan aka ta wani a kila in ya tashi ɗaukan yarinyan a gidan ko abokinsa, watakila abokin masu dukiya ne, can yake kai su, bai kawo ta ko gidansu. To yanzu an yi auren sai a zo sai ta zo ta tarar duk abin da ya ringa yi nan ƙarya ne, ba ɗaya. To me ake nufi? Za a zauna lafiya? Babu. Wani galibin kuma ita ce mai ƙarya. Sai an zo kuma sai shi ya tara cewa ai ƙarya ta ringa yi. To gaya min wani tafiya za a yi. Bini bini ka san kuma tafiyan da ake shi zuciya, sai mu tafi a hankali. Saboda tafiya in yayi tafiya ya kawai idan an samu ɗan saɓani, to a nan za ka soma jin maganganu da goyi. Ai kaza da kaza kika ce kaza, ashe gidanku kaza ne, ashe gidanku baka, ko kuma kai ka ce kaza da kaza. A to a nan saɓani galibi ke zuwa. Shi sa duk abin da zai yi, alaikum bisidq, gare ku ku yi gaskiya.
Wato ƙarya ta shiga ciki.
Malam, ba abin da ya fi gaskiya. Wa iyyakum wal kazib, haka annabi ya ce, na hane ku da ƙarya, na hane ku da ƙarya. Saboda ƙarya da rana ɗaya malam ba za ta ɓace gaskiyanka ya ƙare ba da rana ɗaya, amma akwai ranan da za ce ƙaryanka ya ƙare.
Malam, me hukuncin auren mata biyu a rana ɗaya?
Mata biyu a rana ɗaya?
Tun ya Me matsayin auren mata biyu a rana ɗaya?
Menene hukunci?
Mutum ya rana ɗaya a ɗaura ma mata biyu aure a rana ɗaya, miji ɗaya.
Miji ɗaya, Mata biyu.
Daban-daban.
To ba matarka ba ne? Za a iya yi.
Na'am.
Za a iya yi. Babu laifi. Ko huɗu man kana so.
A rana ɗaya.
Babu laifi ai.
Na'am.
Saboda abu ne wanda za a iya misali.
Wace ce uwar gida, wace ce
Misali, a wannan za ku iya zama kuma ku tattauna. Kuma ya danganci, na farko za ku iya ku zauna ku tattauna, na biyu kuma za ya yanzu ka ɗauki tafiyan da muke a yanzu a masallatan na, za ka ga wani suna sallah ƙarfe kaza, wani ya ɗan tsere, wani kaza, wani kaza, ko ba haka ba ne? To yanzu an ce a masallacin nan an Yawwa, Wannan kuma yan ƙarfe 1 ne an ɗaura, wannan 1 da kwata an ɗaura, wannan 1:30 an ɗaura.
12:30 ake sallah.
Shikenan kai da kanka ma zabi ga amarya, ga uwar gida, ga waye. Kuma banda wannan, in an ɗaura ma aure ya ɗauru ko bai ɗauru ba, ya ɗauru.
Shikenan. Ya ɗauru.
Amma laifin shi ne ba za ka zo tun da an haɗa su an ɗaura maka aure ka ce ai dukkan matana ne, don haka ga turakana ku duk ku zo a turakana yau, ku duk kuna matsayin matana, duk zan sadu da ku a yau.
To shine a nan matsalar yake. Na nan ne shari'a musulunci kuma ya ce ma to amma domin ka ɗaura aure na wannan duka wai a rana na matarka ne, babu wani abin.
To. Madalla, masu kallo da sauraro, da fatan kuna bibiyan mu akan wannan maudu'i. Adamu Sadu, inda akwai murya ka iya ba mu ko in akwai sa.
Assalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.
Na'am. Alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanmu da Hausa bakwai, an wuni lafiya, ya jama'a, Ya iyali?
Lafiya lau.
To, na ga wani abin ga amma ƙarshen lokaci, ƙurarren lokaci, amfanin auren wuri da kuma rashin amfanin sa. Aure yana da amfani in an yi shi da wuri, that is idan yarinya ta balaga, ta mallaki hankalin kanta. Idan tana da ilimi, an koyar da ita, an tarbiyyantar da ita sanin Allah da sanin zamantakewan aure. Domin aure sunna ne na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mu yi shi, amma ya bayani Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam. To, yana da amfani kuma in an yi auren da wuri, shi miji in yana da sani, yana da sani ya kamata, yana iya barin matar shi ta je ta ƙaro ilimi na addinin musulunci da na zamantakewar rayuwa. To, rashin amfanin shi, idan yarinyar tana da jahilci, ba a koyar da ita komai ba, bata san komai ba akan Allah da manzon shi, to akwai fa matsala. Sannan ya yiwu shi kuma mijin da zai aure ta, ya yiwu shi dai kawai ya nuna isa, yana da hali, yana da ilimi, so kuma yana da jahilcin sanin zamantakewar aure. So kun ga ba ya da amfani kenan yin shi. To daga ƙarshe sai ka ga an samu matsala saboda duka biyu, ɓangare biyu suna da jahilcin sanin muhimmancin aure a rayuwa. Saboda rayuwa aure kamar mutum ya je ya shiga kasuwa ne da kaya mai amfani, mai albarka, su mutane za su ta ƙoƙarin su same shi. To mun zo duniya nan ne domin mu bauta ma Allah da manzon shi, sannan mu yi ayyukan da Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi. So amfanin shi da rashin shi ya kamata mu ƙiyasta shi. Ni na mai da shi akan idan ma'auratan biyu suna da sanin Allah da manzon shi, suna da sanin rayuwan zaman rayuwa na duniya da lahira, wallahi za a samu amfanin shi zai fi rashin amfanin shi.
Na'am.
Na muku lafiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa mu gane baki ɗaya. Mai magana Hadiza Ibrahim, Kontagora, Niger, Nigeria. Ina gaida Malam Barista, Allah ba mu alkhairi.
Madalla.
Ina gaida takwarana Khadija, Allah ya ba mu alkhairi.
Madalla yar uwa, Kontagora, Niger State ko? Mun gode. To, Malam Muhammad.
Na'am.
A bayaninka na kusa da ƙarshe, wani kira za ka yi ga matasa wajen ƙoƙari da himma, musamman neman ilimi a matsayinka na ɗalibin ilimi, musamman neman ilimi na da gogewa da ƙoƙarin wato fahimta menene rayuwar duniya ko menene yani me ake kira ma da zawaj ko nikah, me ake kira da magana da matsayin aure, a san ma shi menene ma shi auren ma tukunna, kamin a san ma yadda za a yi shi, kamin kuma a san ma wace mace ko wani namiji ya kamata a aura.
Na'am. Ina ƙara ba matasa maza da mata shawara akan cewa mu san aure kafin mu yi sa. Mu san aure kafin mu yi sa. Sannan idan za mu yi aure kuma mu san wace ce za mu aura. Yar gidan wace ce, mai tarbiyya ce ko mara. Idan ana son rayuwa ta yi kyau. Wani malami yake cewa hayatun bila ilmun hayatun zamimatun. Yake cewa wa ilmun bila taqwal fa amrul mudayya'un. Yake cewa rayuwa idan babu ilmi abar zargi ce. Duk lokacin da ka ga marar ilmi za ka gan shi rayuwar shi tana nan sai a hankali. Shi kansa bai san me yake ba. To aka yi rashin sa'a aka samu mace ita ma bata san haka ba. To ta ya za a samu gobe a samu tarbiyya yara su zamanto wani abu? Kenan duka matsalan a tafi a dawo shine matasa. Ina ba da shawara maza da mata da kuma iyaye su ma su ji tsoron Allah cewa idan aka nemi ɗiyarki aka duba mai tarbiyya ne, mai ɗan halin da zai iya riƙe ta, su ji tsoron Allah su bashi. Sannan yarinya kafin a kawo ta gidan mijinta akwai abubuwan da ya kamata a koya mata wanda ba makaranta ba ne za a koya mata, irin su zama da ya za ta yi mijinta magana, ya za a riƙa control da ina za ta je, Ina za ta dawo, wacce take tafiya da ita tana da tarbiyya ko ba ta da tarbiyya. A sanar da ita, ba wai ilimin sanin Qur'ani ko hadisi ba ne, akwai wasu tarbiyya wanda za a koya mata cewa tana zuwa gidan miji.
A aikace.
A aikace, tana zuwa gidan miji, ya ce mata wance bari, ta bari. Wance ta san yadda za ta yi wa mijinta magana, ba wai da take yi wa kanwata magana ba, ta zo ke ta zo ta mata magana. Miji ba haka yake masa. Wannan iyaye ne ya kamata su koya musu wata makaranta wacce girki ake koya musu, rayuwa ake koya musu a aikace, cewa ga abu kaza waje kaza ake yin sa, abu kaza haka. Su matasa ya kamata kafin su yi, ya kamata su san cewa abin nan da suke fa, mu fa addini muke yi, ba wai mun zo ne mu yi kawai komai yadda muke
Mafi akasari za ka samu matasan nan sai zaman majalisa. Ga su Albani nan suna ɗaya daga cikin malaman makarantun ne. Mafi akasari za ka samu matasan sai zaman kare ko zaman majalisa, wasu kuma ma sai shaye-shaye, ba ruwansu da neman ilimi, ba ruwansu da sanin menene shi ma'anan aure, su je su sa littafi wajen malami su koyi ilimi da waye-waye, babu. Sai dai kawai dan sun sa'i adashensu, sun samu kuɗinsu, kawai aure ne. Domin sun tashi sun ga ana yi, su ma za su yi kawai.
To wannan ai ba haka yake ba. Walaysa fi zalika baina ahli ilm, baya daga cikin mutane ka ce wai baya halitta ka ce ni dan na ga wani yana yi, ni ma bari in yi kawai. Ya kamata kafin mu yi haka, kamar yadda ka faɗa, babban matsalar mu yau shi ne matasa babu ruwansu da musamman ilimin addini. Yanzu kai matashi in ka tashi, kai mai ƙoƙari mai neman ilimi, mun gani kai ma kyamanka ake yi. Tunda aka san idan muka zauna zan ce muku Allah ya ce, Annabi ya ce, ko an ɗauko wata maganar wanci tana da kyau, zaka ce musu ku ji tsoron Allah. To kai ma matashi mai son ilimi din, kai ma tsananka ake yi, ba za ka tafi ka ji daɗi da matasa.
Za a ce baka waye ba.
A ce baka waye ba, a ce wancan su sun cika zafi da yawa, su sun cika. Ba ma a son idan ana fada ko wani abu a sako ka ciki, ba za ka ji daɗin tafiya da kowa ba sai ɗalibi mai son ilimi. Wannan abubuwa ne wanda ya kamata mu kula. Wani malami ke cewa la tashab illa man yankhuduka haluhu wa yadulluka ala maqalu. Kar ka yi aboki da kowanne. Haka su ma mata, abin da yake cutar da matasa mata su ma a aure, su ma abokai.
Kawai.
Abokai kawai. Mace tana nan normal tare da mijinta, sai ƙawarta ta ce mata, ni kin san mijina abin da ya mini jiya, ya turo min dubu kaza, ya min akwati kaza. Ita tana nan ita jahila ce, ba za ta yi control, ta ce mata a'a ke ki a masha Allah shikenan. Duk wanda ya zo maka da maganar wani ta giba gigara, kace masa masha Allah, gobe ba zai taba sake kawo maka wani ba. Amma ke an zo an ce miki wanci ta ce mijinta kaza, mijinta kaza, mijina moto yake da shi koko jirgi, shi nashi ne, amma ke naki zaki kalla. Allah ne ke ba da arziki, ki masa biyayya, ki gode masa. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, ko wani hadisi yake cewa, manzo Allah yake cewa mafi yawa mutanen wuta su ne mata. Saboda menene aka wannan matsalan? Saboda ba sa gode wa mazajen su, ba sa ce musu suna kafirce abin da mazajen suka ba su. Akwai wata yanzu ka ɗauko 5 mil ka bata, tace za ta ce maka ni ba zan je wajen depo saboda 5 mil ba, kuma matar ka ce fa. To wannan mata suna da matsala, ana yawan tromping. Sai ga iyaye sun yi ƙoƙari, masha Allah, sun ba da tarbiyya daidai gurgudu, amma tarbiyyar inda za a samu matsala su ne kawai. Mace tana da aure, a ganta tana neman maza, kawarta ce ta ga kawarta tana yi. Shi yasa duk namiji, ina ba matasa shawara da kowane mai ma'aurata ya san cewa matarka ina za ta je ka sani, abokan da take tafiya da ita mata ya kamata ka sani. Duk wacce kaga cewa ba ta da tarbiyya, daga ranar ka ce mata ke da wanci ba na son ganin ki. Wannan abu yana cutar da mu, mutane ba mu fahimci wannan ba, musamman aboki. Haka zalika namiji ma zaka ga iyaye sun ba da tarbiyya, amma da ya samu wani aboki zaka gan shine shaye-shaye, shine shan kaza, shine shan kaza, shine shan kaza. Kenan wannan ƙarshen matsalar mu shine kawai ya kamata mu ji tsoron Allah, mu gyara, iyaye da matasa, maza da mata, mu gyara. Allah baya canji sai mun canza da kawunan.
To madalla. Malam Albani Umar, a taƙaice wani kira za ka yi ga ainihin wato sauran shugabanni kuma, domin mafi akasari Shugabanni ko sarakunanmu na gargajiya da malamai mafi akasari sun cire da za ka ga duk suna da ƙarfi a wannan sha'anin, musamman sha'anin aure a unguwanni, amma yanzu za ka ga ba ruwansu. Kuma mafi akasari su ma al'umman ba sa girmama sarakunansu da shugabanninsu. Duk abun da suka ga dama shi suke. Shi yasa kowa, wato me ake kira, ana nan dai zaune su kara zube kawai, kamar babu shugabanci, babu malamai a gari, a garurukanmu.
Ya barista, malamai akwai su, shugabanni akwai, kowa dai ya gyara. Yawwa, a gyara, a gyara tafiya. Idan aka gyara tafiya, to Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo nasa taimakon, sai komai ya tafi daidai. Amma idan ba gyara tafiya ba, malaman ma ga su nan kara zube, wannan ya kama nan, wannan ya kama nan. To sarakuna su ma kansu bai haɗe, to kaga ba za a iya samu.
Sai an yi a gayyace su walima.
Yawwa, sai idan an gyara tafiya, in an gyara tafiya, to komai zai kyau. A nan matasa za su gane cewa eh, ashe tafiyan da ake yi nan da a duhu ake tafiya, bari a gyara tafiya yanzu. In ba haka ba, sai a jima ana ta yawo a guri ɗaya kawai.
Ana ta zagayawa waje
ɗaya. Ana ta zagayawa guri ɗaya. Na'am.
To, madalla. Malam, bayaninka a ƙarshe, shawara a taƙaice gaba ɗaya.
Na'am, wato shine duk wani abin da za mu yi a kowane lokaci, wani limami ya kasance a kowane lokaci, kowane juma'a, huɗuba ɗaya yake. Wannan huɗuban dai har ya zamanto kowa ya haddace shi. Ko yaro ƙarami sai soma kawo maka wannan huɗuban sosai daga somi har ƙarshe. Sai mutane na maganan cewa ai ya kamata ya canja, ya bai canja ba, kaza, kaza, kaza. Sai ce ai don mutane ba su canja ba. In mutane suka canja, to
zai canza masu huɗuba.
Yasa kowane lokaci za ka ga dai idan ana yi mana magana, ana ce mu ji tsoron Allah. To duk wani abin da yi na farko mu sa Allah a gaba. Mu ji tsoron Allah. Duk wani abubuwan da yake zuwa mana ko yake faruwa, wani akwai rashin tsoron Allah a ciki, akwai kuma rashin imani, shine rashin tausayawa. To mu ji tsoron Allah, mu gane shi addinin nan tana da dokoki. Ba tana zaune ba ne kara zube wanda kowa zai yi abin da ya ga dama ko yanda ya ga dama. Tana da dokoki. To bisa mu kiyaye haɗuwar mu ga Allah. Mu kiyaye ranar da za mu koma ga Ubangijinmu. Mu ji tsoron wannan rana. Mu ji tsoron wannan rana.
Madalla, madalla, bayaninka a taƙaice.
Na'am, shawara na shine kamar kullum, iyaye da matasa akan komai ya kamata mu ji tsoron Allah, sannan mu nemi ilimi saboda rayuwa ta yi kyau. Saboda rayuwa ta yi kyau. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon neman ilimi kuma ya ganar da matasanmu maza da mata su kiyaye komai za mu yi, mu yi sa kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu.
To, kai Malam Albani, ina ga bari in barka. Na ga ka gaji. Gwanda mu sake ka, ka je kai bacci. Madalla, masu kallo da sauraro, a nan muka zo ƙarshe wannan shiri. A madadin su malaman da muke tare da su, sai shi Injiniya Adamu Sadu. Wannan shiri ya zo ƙarƙashin jagorancin babban mai gida Abdullahi Sadu. Masu kallo da sauraro a duk inda kuke, muna gode muku da kasancewa tare da mu da kuke yi. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, tashan Hausa Bakwai, tauraron al'umma, a kowane lokaci a wannan lokuta daban-daban da muke gabatar muku shirye-shirye da harshen Hausa da kuma Filatanci. Ni Barista Haruna ke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Allah.